Shirin Taskar VOA na wannan makon zai fara ne daga Nijar, inda larurar yanar ido ke ci gaba da kasancewa wata babbar barazana ga lafiyar al'ummar ƙasar, musamman waɗanda suka manyanta. Wani rahoto na hukumomin kiwon lafiya a shekarar 2021 ya nuna cewa kashi 45 cikin 100 na makafi sun samu wannan matsala ce sakamakon lalurar yanar ido da ba ta samun kulawar likitoci. Hakan ne ya sa hukumomi ke shirya gangami na musamman na yaƙi da yanar ido a duk shekara. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani daga Yamai.
Zainabu Sumaila mai shekaru 65, 'yar asalin yankin Dosso da ke yammacin jamhuriyar Nijar, ta kwashe shekaru 2 tana fama da cutar yanar ido, al'amarin da ya kai ta ga dakatar da sana'arta ta ɗinki. Daga baya ta samu labarin cewa hukumomin kiwon lafiyar ƙasar sun shirya wani gangami na kula da cututtukan da suka shafi ido, musamman ma yanar ido ko cataract. Ba tare da ɓata lokaci ba, Zainabu ta garzaya a inda ake gudanar da wannan gangamin. Bayan gudanar da wasu gwaje-gwajen ido, daga bisani likitoci sun tabbatar da cewa tana fama da yanar ido ko cataract.
A jirin kai go ka te traitement.
Bayan sun gudanar da gwaje-gwaje, sun bayyana min cewa yanar da nake fama da ita a idanuna ta kai matsayin da za a yi mata aiki.
Nga gano kan ay ka bifo ikon dai fora ina inai moizo guna dijora inai mai ma hantumai to hansoyan.
Fiye da mutane 300,000 ne ke fama da makanta a Nijar a cewar hukumomi, kuma kashi 45 a cikin 100 na waɗannan mutanen suna makancewa ne sakamakon kamuwa da cutar yanar ido. Hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar tare da ƙungiyoyin tallafi na gudanar da wannan gangamin na yaƙi da cutar yanar ido ne kyauta a duk shekara.
Muna consultation d'abord da farin, bayan consultation kuma akwai inda muke yin anesthesia, shine muke inda ake kashe ciwo kamin a buɗe a hidda yana. Nan shine wurin da muke nan. Kaga kayan da muna shishiryawa, allurar da ake yi cikin idanu.
Akasarin waɗanda suka samu matsalar yanar ido na samun nasarar sake gani da kyau idan sun samu kulawar likitoci.
Idan hukumomi na shirya irin wannan gangami akai-akai, to za a samu nasara sosai wajen yaƙi da cutar yanar ido, musamman ga dattawan karkara masu ƙaramin ƙarfi.
A wannan gangamin likitocin da ke kula da lafiyar ido a jamhuriyar ta Nijar sun kuma yi amfani da wannan damar wajen faɗakar da iyayen yaran da aka haifa da matsalar gani domin ɗaukar matakan gaggawa tun kafin al'amarin ya yi ƙamari.
Yaro sai a aihe shi yana da matsalar gani, shi kuma abu ne da ya kamata a ɗauke shi tun da wuri a yi maganin shi. In ba a yi ba, in ya kai wani shekaru yaron, ko da an je a yi mishi madubi ba zai yi ba, saboda ƙwaƙwalwar shi ta riƙe wannan rashin ganin da gare shi. Shi kuma inda an kashi tun da wuri, aka ɗauki wannan mataki da wuri, aka yi mishi magani, aka ba shi madubin shi yake sa ganin shi yana iya gyaruwa har ya kai wani lokaci zai iya aje madubin matan da ganin shi ya daidaita.
Kimanin dai mutane 200 ne ake wa aikin ido a rana ɗaya a wannan gangamin na shekarar bana da aka shirya a birnin Yamai. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.